ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 28 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 23 ga watan 11 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na 13 shine Kitabul Gasbi. Yau za mu tashi babi na biyu a cikin littafin, shine babu shufu'ati. Babu shufu'a. Ash-shufu'a lughatan a yaren larabci ma'khuzatun min ash-shafa'i, an karɓo shi daga shafa'u ne, yake cewa shafa'i da wutiri. Wa huwa zawju, shine abu biyu, abu biyu shi ake cewa shafa'u, ai shine ma shafa'atu din. Domin li'anna nasiba shafi'i kana munfaridan fi milkihi, wa bi shufa'ati yadhummu al-mabi'a ila milkihi fa yashfa'uhu bihi. An karɓo shi ne daga cewa idan kuka yi tarayya da kai da wani a haƙƙin wani abu ne, to ɗaya yana da haƙƙi, kai kana da haƙƙi. To idan ka siyi ɗaya haƙƙin nasa, kaga ya zama naka gaba ɗaya ka tattaro, to shine sai a ce shafi'u, ka zama mai biyu. Sai yasa ake ce mata shufa'a ko ash-shafi'i. Wakila waɗansu suka ce a mina shafa'ati, daga shafa'a aka ɗauko shi, ba daga shafa'i ba ne. Ash-shafa'i biyu. In kuma ka ce mina shafa'ati, daga shafa'a ne, hiya az-ziyada, shi kuma nan ƙari ake nufi. A yaren larabci a shafa'a az-ziyada ake nufi. Ai li anna al-mabi'a yazidu fi milki shafi'i, domin duk wanda ya sai shafa'ar wani, ai kaga ya ƙara, ina fata an gane, a cikin mulkin sa. Sai yasa ake ce mata mina shafa'a din, duk dai yayi daidai in ka ɗauka haka din ma. Li'anna ar-rajula, domin shi mutum kana idza arada bai'a darihi, idan yayi niyyar zai sayar da gidansa, atahu jaruhu wa sharikuhu, makocinsa sai ya zo, ko kuma abokin tarayyarsa a wannan haƙƙin zai iya zuwa, fa yashfa'u lahu fi ma ba'a, sai ce to ina neman shifa cikin abin da ka siyar, ina neman ni zan siya. Waja'alahu aw fashafa'ahu waja'alahu aula, shikenan sai ya sa shi ya zamo shine wanda ya cancanta ya siyan mar. To shi ake cewa shufu'a. Ka annahu kana wutran fasara shafa'an, kamar da ya zama wataran, wutiri kenan, wutiran fasara sai ya zama biyu. An gane, da yana da ɗaya, ba haƙƙinsa ɗaya ba ne, daga baya da ya karɓi haƙƙin wancan ya siya sai ya zama nawa? Sai ya zama biyu. Yasa ake cewa shufu'a. Ash-shufu'atu sabitatun bis sunnah, shufu'a ta tabbata da sunnar annabi wal ijma'in da ijma'i, ai ma'ana babu ita a Qur'ani, sunnar annabi ne ya tabbatar da ita da kuma ijma'in malamai. A cikin sunna ga hadisin an karbo daga Jabiru kala ya ce qada rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hukunci bi shufa'atin, da shufa'a, fi kulli shirkatin lam tuqsam rabatin aw aidin, dukkan tarayyar da ba raba ba. Idan an raba ba shufa'a, duk tarayyar da ba raba ba nan shufa'a take. Annabi ya ce gida ne ko fili ne ko gona ce, an gane, to la yahillu lahu, bai halatta gare shi ba an yabi a yasiyar hatta yu'zina sharikahu, wa alaikumus salam, har sai ya sanar da abokin tarayyarsa. Fa in sha'a, in ya ga dama, akhadha, ya siya, wa in sha'a, in ya ga dama, taraka, ya bari. Fa idza ba'a, idan ya siyar, walam yu'zinuhu, bai sanar da shi ba, fa huwa ahqqu bihi, shi ya fi cancanta da siyan wannan gurin, sai ya kashi kotu. Jama'a shine shufa. Amma fa sai inda aka yi tarayya ba a raba ba, banda inda in an raba kuma zai sai da kayansa ka ce kana da shufa. Sai yasa yanzu walau makoci da makoci wasu suna ganin babu shufa. Ina fata an gane, in dai ba gidan hanya ɗaya ba ne, in hanya ɗaya ce, gida ne da gida duk makota, misali kaga kun yi tarayya ta hanya ɗaya kuke fita, ina fata an gane, to wannan da shufa'a.
Amma idan ya fidda hanyarsa can, can ma ya fidda hanyarsa, babu shufa'a a ciki. An gane da kyau ko? Sai sa ka ce ma me lam tuqsam, wace ba raba ta ba. Amma idan an raba, an gane, wa waqa'atil hududu a wani hadisin, kowa an shata ma iyakarsa, kai ga ta inda zaka bi, nan ga ta inda za bi, ba yadda zan dan sai da wajena ka ce ainihin wato kana da haƙƙi, baka da haƙƙi, sai idan inda aka yi tarayya ne. Ana ganewa? Tarayya, gida ɗaya, gona ɗaya, fuloti ɗaya, zai tashi ya sayar da ɓangarensa, dole ya gaya maka. In bai gama ba ya je sayar. Ina fata an gane, kana da haƙƙi ka bi. Wa amma al-ijma'u, kaga ijma'in malamai, faqad ajma'a al-muslimuna, musulmai sun hadu ala subuti shufa'ati, akan tabbatar shufa'a fil jumla, a dunkule. A dunkule sun hadu sun ce lallai an ba inda aka yi saɓani, an tabbatar akwai shufa'a. Duk inda kun yi tarayya da kai da wani dan uwanka a wannan abin, sai ya tashi zai siyar, kana da haƙƙin shufa'a a cikin wannan abin, ya sanar da kai don ka siya. Na koma sama. Wa alaikum salam.
Malam, tambaya ta shine a nan, kamar yanzu gidaje na zamani da ake yi, kamar estate. Wani estate ɗin ma za ka ga an yi shi gida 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 da yawa. Za a ga akwai block.
Duk dai na gane.
A ce block na farko hawa ɗaya.
Duk na gane, duk na gane dai.
To irin wannan, to duk sai ka bi ka gaggaya musu.
To nan suna da haƙƙi ne, za ke hanyar kowa daban.
Ba mamaki naka ne, akwai wanda ake kamar irin kowa za a siyar mishi. Zai zama to mallakarsa ne, kowa da wurin parking ɗin motarsa ko wani abu.
Shi yana da sama, wani yana da ƙasa.
Wani yana ƙasa.
Sai ka sanar da shi gaskiya, tunda an yi tarayya a nan wajen. A'a, na kusa da kai zaka sanarwa. Ai ba za a ce jeri jeri, yanzu aka ba maki a ce hawa uku ne, hawa huɗu, wanne ne na farkon hawanka? Ai shi zaka sanarwa. Ko kuma na saman, ba maki na ƙasan in ya ce ba zai siya ba, na saman ya siya, tunda dai kun yi tarayya gaba ɗaya a block ɗin. Ka kiyaye da kyau ko? Gaskiya sai an sanar, sai ka sanar da su. A kan me zaka sanar da su? Hanyar su daban, hanyar ka daban, ta inda zaka shiga daban. Wannan dai da benen ku ya zama iri ɗaya, wataƙila benen ku ɗaya ne, ko kuwa ka hau shi ma ya hau, kun yi tarayya a hanya, ko kuma ba a raba hanyar ba, sai ka sanar da shi. Amma wancan block ɗinsa yana can, wannan ma yana can, ba ku da alaƙa, ba ya ka sanar da shi ba. Ka fahimce ni? Bari mu ƙara jin sharaɗin sai karatun ya ƙara fita. Gashi nan, wa fihi dhabitun wahidun. Malam ya ce ƙa'ida ɗaya ce a wannan babi. Shuruɗuha, sharaɗanta kawai aka kawo mana. Sharaɗan shufa'a khamsatun, guda biyar ne. Na farko, kaunuhu mabi'an, ya zama abin da za a iya sayarwa ne. Idan ba za a iya sayarwa ba, ba zai yiwu ba. Na fata an gane. Kaunuhu mabi'an ai ashiqisul muntaqil an shariki, wannan raban da zai tashi ya koma raban abokin tarayyarka, ya zama abin da za a iya sayarwa ne. In ba za a iya sayar da shi ba, ba zai so ba, ba za ka ce kana da shi ba a ciki ba. Dole haka za a ci gaba da tarayya kenan, haka ake nufi. Sharadi na biyu, kaunuhu aqaran, kasancewarsa ya zama aqaran, fili ne, floti ne, gini ne, aqaran ne, wato kenan banda kuɗi ko banda wata kadara haka wanda ba gida ba ne. Wannan baka cewa yanzu zan sai da mota ta, ai ana ganewa. Yasa ga ce aqaran, yanzu mota ta ce kawai zan siyar, kawai makoci na iya cewa yana da shigowa a cikin ta, babu. Sai aqaran, kalmar aqaran sai abin da yake gida ne, fili ne, gona ce, malamai shine aqaran. Saboda haka shufa'a ba ta shiga kawai zan sai da mota ta, zan sai da babur ɗina, kaga wannan ai ba a ƙaru ba ne. Kawai yaka ce mana ai ya kamata ka sanar da ni in siyar, babu wannan, wannan babu shufa'a a ciki. Shine ma'ana kaunuhu aqaran yajibu qismatuhu, da za a iya rabawa, ya zamanto gida ne wanda za a iya raba shi. Sharadi na uku, haka ne, musha'an kenan. An gane, kaunuhu aqaran musha'an, kasancewarsa fili ne wanda za a iya rabawa, shine musha'an. Kalmar musha'an wanda za a iya rabawa, a iya raba shi, a ce a raba shi gida biyu, rabi nan rabi nan, a raba shi gida uku, a raba shi gida huɗu. Da Allah ana ganewa, kalmar musha'an wanda za a iya rabawa, aqaran ne musha'an wanda za a iya rabawa. Aw bainahuma haqqun mushtarakun, ko kuma dai ya kasance dai lalle akwai wani haƙƙi a tsakaninsu wanda suka yi tarayya. Na fata an gane, musha'an wanda za a iya rabawa, ko kuma daman can dai haƙƙi ne tsakaninsu, gida ne gaba ɗaya suka yi tarayya.
Ɗaki ne, gaba ɗaya suka yi tarayya. Gona ce, an gane, fili ne, gaba ɗaya dai suka yi tarayya. Kowa yana da haƙƙi a wannan, ko yaya kuwa haƙƙin, ko da ɗaya bisa uku ɗin ne ake da haƙƙi ɗin, ba wai lallai yana da rabi yana da rabi ba. A'a, in an kasa gida uku, shi ɗaya yana da gida biyu, kai kana da gida ɗaya, shikenan musha'an ne. To wannan shine wanda ake mai, shine wanda shufu'a take shiga. Sharaɗi na uku, an yi ɗaliba biha alal fauri, ka nemi haƙƙinka na shufa da gaggawa. Kaji ana tsurkun siyarwar, kaji ana tattanawar, har ma kaji ya sanar zai siyar, amma kuma kana kallo aka yi cinikin baka nema ba, ka ce wannan na da haƙƙi ba, na ga fa an ce za a sai da wajen nan ba, ina ba da haƙƙi, sai kai shiru. Ko kuma a ana siyarwar ka ce wannan na ji an ce ka sai da waje, ina da haƙƙi na shufa, shine an yi ɗaliba. Amma in baka nema ba kai shiru, ka sayar da haƙƙinka. Balantana ka bari har watanni, har wancan ya zo ya ce ya rushe wajen ma ya fara gini, sai ka zo ka ce ai ƙyale su kawai. Ina fata an gane, sai ya fara gini zan magana, a ƙasar yadda haƙƙinka. Yana fara gini, in ka je kotu ba za a baka ba. Don Allah, an yi ɗaliba alal fauri, ka nemi haƙƙinka na shufa ɗin nan da gaggawa malam. An gane, inda ilmihi bil bai'i, yayin da ya san za a siyar, an gane, in lam yakul lahu uzrun, in ba shi da uzuri. Ina uzurin? A ce ya sani amma yana nesa, ai yana da uzuri kafin ya zo ya sanar. Amma yanzu ai akwai yanayi na waya, ko da yana nesa ya ji ana ciniki, ya ka zabga ma waya, wannan naji zaka sai da wajen nan, ka sani fa ina da aiki, to ka gama da shi. Duk inda aka je kotu zai na sanar da shi, alƙali zai ce ka sanar da shi kana nema, eh na sanar da shi rana kaza neman waya, shikenan wala. Fa in lam ya'lam fa bil bai'i fa huwa ala shifatihi. Idan bai san za a siyar ba, to yana nan akan shifarsa. In ya sani sai ya share kawai, in bai sani ba ko shekara akai, an gane, ran da ya ji labari yana nan akan shifarsa malam. Wa in maza su nuna, malamai suka ce ko an yi shekaru bai sani ba, ko an yi shekaru, yau shekara 3 da sai da wajen nan amma bai sanar da ni ba, kuma a hakika bai sani ba, kuma ba wani uzuri, malam zai buƙaci wannan shufu'a tasa. Li'anna al-akhdha bit-tarahi, domin abin da yasa malamai suka ce alal faura a nan, ruqo bit-tarahi da sakaci da yi a hankula, ya durru bil mushtari, zai iya cutar da wanda ya siya. Li'adam istiqrar milkihi alal mabi'i, domin ba shi da ikon ya ce abin da ya zama nasa kenan. Sai yasa aka ce da gaggawa, idan har ka bari wanda ya siya ya zo ya wani aikace aikace ya rushe, sai daga baya ka zo ka ce ina da haƙƙi, kaga a nan ka sayar da haƙƙinka. Sharaɗi na huɗu, an ya akhudha jami'a, abin da aka tallata za a siyar, to ya siya gaba ɗaya. Na fata an gane, gida rabi ne nan rabi, sai aka tashi shi wancan zai sai da nasa ɓangaren, sai ka ce kai baka da ikon ka saya duka, sai dai ka saya rabi. A kasa gida biyu ka saya rabi, matsala ce, ba yadda ba. Sai a ce a baka da haƙƙi a nan wajen. An gane ko, haƙƙin nan na shufu'a sai dai ka siya gaba ɗaya. Saboda me? Ka san dalili? Idan ka saya rabin nan, rabin wa zai siya? Duk wanda zai siya sai ya ce ni dai da duka ne na siya, ko ba haka ba ne? In ba duka ba ne ba zan siya ba. Ai an sha yin haka. An gane, kawai haƙƙinka ka je ka ce kai irin soro, daidai soro za ka siya, ko ɗakunan ciki za ka siya banda soro, sai soron ya ƙi siyuwa. An gane, to duk shufa'ar da aka yi tarayya, idan za ka siya kake da haƙƙi, sai dai ka siya ta gaba ɗaya. Idan ka ce ni ba da haƙƙin siya gaba ɗaya, sai rabi, ya ce sai dai ka ƙura a sayar da wanda zai siya gaba ɗaya, shufa'ar ka ta saraya. Dan Allah kuna ganewa? Shine ka'ida, an yi akhudha li jami'a, ya siya gaba ɗaya, shine ma'ana. Sharadi na biyar, an yakuna lishafi'i milkun sabiqun, ya zama wanda yake neman shufa'a ɗin nan to yana da mulki, yana da mallakar wannan haƙƙi shi ma na tun talatale, ba wai sai yanzu ne yake da haƙƙin ba, daman can yana da haƙƙi, to shine yake da ikon ya ce ina da haƙƙin shufa'a a wajen, amma ba mallakarsa ba ne, wataƙila mallakar ko abokinsa ne ko ƙaninsa ne ko wani wansa, an gane ko ɗan uwansa. Ai ba ka da haƙƙin a ce ɗan uwanka ne yake da shubha a wajen, ka shigo ka ce kana da shubha. An gane, sai dai shi ɗin ne, ina fata an gane, in zai kawo ka a matsayin ka siya ɗin, Misali, tunda shi yayi da haƙu da ya siya, sai ya ce to wane ni ne haƙun da siya, amma zan kawo dan uwana ya siya, sai ka ce ka yadda, shi kenan. Amma ya zamanto kana da wani mallakar abin, ay ya mulku juz'an min ash-shiqsil mashfu'u fihi qabla al-bai'i, kafin a sayar ɗin nan ya zama da can kana da wani ɓangare a ciki da ka mallaka. Idan ko baka da wani ɓangare da ka mallaka, ina ba ta an gane, ba za ka ce kana da haƙƙi na shufu'a a cikin wannan ba. Waɗannan su ne ainihin sharaɗai na me na shufu'a guda nawa? Guda biyar. Idan ba ɗaya, ba ka da haƙƙin shufu'a a cikin nan. In aka samu sharaɗi ɗaya babu, to shufu'a ta saraya.
Salamu.
Babu wadi'a, mu dora ai ko babun shufu'a ya ƙare, shi kawai sharaɗai ya kawo. An kiyaye da kyau ko? Ga babul wadi'a nan, ina jin ka.
Malam, wani rabo ne na gani. Aka yi gidan haka suna da yawa. To wani kuma soro aka bashi a ciki. Wasu sai sun shiga ta nan za su je wajensu. Shi kuma yana so ya amfani soronsa.
Kaga eh, to shi ai zalunci ne wannan, ai bai yi ba, ai ba zai taɓa yi wa ba yi soro ba.
Wallahi haka aka yi, malam.
Gaskiya ni ban san wannan ba. Soro ai tarayya za yi gaba ɗaya wajen fita. A ciki sai a nemi wani ɗaki, sai a ce da wane da wane kun yi tarayya, kamar yadda kuma sai a ce duk gaba ɗaya kun yi tarayya a soro. To shine ba zai iya cewa ya rufe ba. Ai kwanan nan an yi wannan ɗin, zuwa ya ce zai rufe, dole yadda suka tattaru suka siya, ina ba ta gaba ɗaya suka bayi kuɗin, ya tafi ya je ya sayo wani wuri. Ina fata an gane, shi ma ɗin hakan za a yi.
To shi ya amfani malam. Su kuma ba su da kuɗin saya.
To ya ga ganin wajen, ni ban taɓa jin an yi wannan ba. Duk tsari ne malam mara fasali.
A unguwar mu aka yi, malam.
Soro tarayya za a yi gaba ɗaya wajen shiga. To a cikin gidan sai a lalubi wani ɗaki, sai a haɗa shi da shi da su, ko su uku ne, sai a ce sun yi tarayya a wannan ɗakin gaba ɗaya. Soro ma sun yi tarayya, haka ya kamata a yi. Amma ba ce an baka soro ba shikenan kai an gofatar da kai, su suna ciki su kwanta su yi baccin su, kai kuma ka dawo soro ka kwana, ko kuma duk da kace za ka yi buƙatar soron ka ta ina, sai ya zamanto in an baka soro to an yi dabarar da kowa zai iya kula ƙofar sai ana yi. Ba ce aka bai halatta ba, amma za a yi yanayin da su ma wancan in suka bula ta can wajen hanya ce, ba gidan wasu ba ne da za su iya bulawa su rinka fita, kai ma sai ka zo ka daɗe sauran ka yi kamar da shi shago, ka rinka ma ciniki a ciki ko ka bayar haya. Amma ba a ce ba ta inda za su fitar da hanya, hanyar ka ce, kai kuma ina haƙƙinka? Babu wannan mala.
Mai haya mai haya ba.
Eh, ban gane mai haya ba.
Mai haya shi yana da haƙƙin sai an siyar mar da guri.
Eh, shi ma za a yi tuntuɓarsa. Eh, amma ba shi da haƙƙi gaskiya, tun da shi ba mallakar wajen yayi ba. In ka lura a cikin wannan ƙa'idar mai ce aka ce an ya kuna lahu li shafi'i milkun ko sabiqun. Yanzu mai haya za a ce yana da milkun sabiqun? Ka gani? To amma dai a musulunce, kamar yadda duk hadisai suka nuna, ko da maƙocinka ne zaka sayar, ai kaga zaka ce ba a yi tarayya ba, lalle ka sanar da shi. Mai haya sai a sanar da ku, ku kuke haya a gidan nan, za mu sayar da gidan nan. In an sanar da su, ba haƙƙi ne na shari'a ba, haƙƙi ne na zamantakewa, na kyautatawa. Ka fahimta? A sanar da su, amma ba za su iya kai kotu su ce muna neman shafa'a ba, an sayar da gidan ba a sanar da mu ba, ba su da wannan haƙƙin. Idan ka karanta shari'an nan guda biyar, ko ba haka ba ne? Allah ya datar da mu.
Amma, assalamu alaikum.
Babu lawadiyati. Wa alaikum salam.
Wannan babin malam, yawanci alƙalai ina ga maslaha suke yi, ba hukunci suke ba.
To ai kaji matsala kuma yayi babunta yana da faɗi.
Idan rigima ta taso. Ƙwarai kuwa, saboda
Eh, babunta yana da faɗi, za su yi maslaha.
ni na taɓa ganin wata ran wani alƙali da ta turnike masa ya rasa yadda zai yi. Shi gado ne aka raba.
A raban gadon can na soro shi kake nufi ko a shufa'a?
A gida ne.
A ai tambayar da nake wai ƙarasa dai bayanin ka miji.
To, gida ne aka raba gado. To shi kenan kowanne ya ja ɓangarensa. To, nan ɗaya ɓangaren wata tsohuwa ce a ciki, ɗaki biyu ne gidan, tana ciki, su kuma waɗannan maƙotan nata wanda ba ‘ya'yanta ba ne, su suke kula da ita, komai nata da cinta da shanta da sauransu. To shi kenan sai aka tashi sai da wannan gidan da take nan. Sai suka ce suna so su saya, su haɗe da nasu. Sai ‘ya'yanta can na wani guri sai suka ce su ba su yarda su saya da waɗannan ɗin ba. Sai dai wani can daban ya zo ya saya.
Kuma gidan a haɗe yake?
An riga an raba.
An raba kowa da hanyarsa?
Eh.
Eh, in kowa da hanyarsa ba su da haƙƙi.
Yau ai da aka yi mana.
To ina jin ka.
To shi kenan. Su kuma waɗannan makwabtan da suke kula da wannan yatuma sai suka tsaya kai da fata ce suna son su sai dai a sai musu su haɗe da nasu. Tunda su sai suke ganin cewar su suna da shuba. Shikenan alƙali kuma tunda ya san ba su da shubu'ar sai ya so ya hana su ya sayawa da wancan ajanabi. To an zo yana ƙoƙarin ya yanke wannan hukunci, a nan da zai hukunci sai su kuma waɗannan maƙwabtan sai suka samu hanyar su ba bai zana alƙalai, suka kamo ƙafa da shi, ya zo ya gana da alƙali a can ba. Alƙali sai ya rasa yadda zai yi, nan ga alfarma nan ga shari'a. Ya zo ya zauna ya kalli wannan ya kalli wannan ya muzurai. A ƙarshe a san me ya yi? Sai ya ce to wai gidan nan ƙafa nawa ne? Da aka ce ƙafa 16 ne. Ya ce to a raba shi biyu. Wancan ɓangaren masu ajanabai a sai musu da rabi, waɗannan maƙwabta a sai musu da rabi. Ƙafa takwas takwas.
Kaga ba a yi kuma ba a yin haka ba. Allah ya sauka. Ya gaga nan sai dai mutum ya siya gaba ɗaya, ba yanzu muka yi sharaɗin ba, ba yanzu an yi akhuzal jami'a, ba yanzu muka yi ba. To dan me zaka raba ma ka ce wannan a ba su rabi, a ba su rabi saboda wannan sai kaga Allah lalata abin, sai yasa aka ce mugunta ce za ta shigo. An yi akhuzal jami'a. Allah ya sauka.
Shi ne na ce ya rasa yadda zai yi.
Eh, bai rasa yadda zai ba ne, rashin gaskiya ne da son zuciya. Shine ya jamar, shine ya rasa yadda zai. Kawai kai tsaye zai ce kai ku yi haƙuri ba ku da shubu'a, waɗannan za a sayarwa. Dole ai a nan ma mun faɗa kalma ce aka ce ijibara, za a iya tilasta shi, alƙali sai ya tilasta su dole waɗannan za ku sayarwa. Haka ya kamata. Amma da ya shigo da son rai kaga sai yasa ya haka. Kaga sai yasa wannan karatun yana da muhimmanci, kuma mabiya ba su san shi ba. Cewa sharaɗin nan guda biyar an kiyaye su, da an zo sharaɗin nan guda biyar sun cika da kake neman shi ba sun cika, sai a ce shi za a bawa. Ɗaya babu, sai a ce malam ya haƙuri, ina wanda sharaɗin nan suka cika, shikenan an huta. Babu wadi'a ta dora ko babun wadi'a ajiya kenan. Alwadi'a ajiya kenan malam. Alwadi'atu lugatan fa'ilatun ne, bi ma'ana mafa'ulatun min alwada'i, an karɓo shi asalan daga wada'u ne, shine wa huwa tarku bari, ka ce wada'a ya da'u, ya bari kenan. Ai hiya matarukatun, sai yasa ake ce mata wada'u, ai kana barin abinka ne indal me, an gane, indal muda'i, gurin wanda ka bawa ajiya. Ashe asalin abin daga ajiyewa ne ko daga bari ne. Asal saboda me ka bar kayanka wajen me, wajen wanda ka bawa ajiya. Balarabe duk inda ya ɗauko abu sai kaga yana da alaka, duk abin da ya ɗauko ya bashi suna sai kaga yana da alaka. Kalmar wadi'a daga wada'a ne, bari. Duk inda ka ce ai na ba da ajiya, bari kai a wajen mutumin, kaji daga nan aka ɗauko shi. Shine kamar yadda annabi yake cewa la yantahiyanna aqwamun an wada'ihimul juma'ati, kaji ko daga nan aka ɗauko shi wada'i, an wada'ihimul juma'ati. Lalle mutane su daina barin juma'a, su hannu ga barin ainihin barin juma'a. Mutum in ya bar juma'a guda uku ba zare imaninsa ake. Juma'a uku baka je ba saboda muhimmancin juma'a. Juma'a uku munafiki ne kai, yau ba je ba wannan juma'a, wannan juma'a ha kawai ba wani uzuri, garau da shi an zara imani, sai kuma ya ci sa'a za a dawo. Allah ya tsare mu. Hukuncin wadi'a gashi nan malam, an gane a shar'ance huwa al-malul madfu'u, dukiyar da ka miƙa ta ila man yahfazuhu, ga wanda zai kiyaye ma ita, bila iwadin ba biya, ba karɓar wani abu kai ba. Ita an ce ajiya ba a ba da wani abu ba kamar jingina ba ce, da Allah ajiyan wannan amma kuma sai ya baka wani abu ka karɓa, an gane wannan sai ya zama rahani jingina. Ita ajiya bila iwadin ko lada ba a biyansa, dan Allah kawai zai ajiye ma kuɗi, zai ajiye ma duk wani ajiya, shi ake nufi da alwadi'a. Malamai sun haɗu akan ta halatta, ba wajiba ba ce. Dan an ce ka karɓa ajiya, za ka ce ba zan karɓa ba, amma sunna ce kana lada an ka karɓa, saboda mu'awana ce ko.
Taimakekeniya ne. Sai isa qabulul wadi'ati, karɓar ajiya, mustahabbun, kaji mustahabi ne, amma fa liman alima min nafsihi al-amanata, wanda ya san a karan kansa yana da amana. Kai ma in ka san zuciyarka ba ta da amana, kar ka yadda ka karɓa, domin zaka shiga kanka rigima duniyarka da lahirarka. An gane, dan a lahira Allah zai danke ka, a duniya ta kai ka kotu, ka cinye dukiyar jama'a. In ka san a karan kanka baka da amana, ka ringa karɓa. Lima fihi, saboda me aka ce ya halatta mustahabi ne, akwai biyan buƙatar dan uwanka da taimakonsa. Ya rasa yadda zai ajiye ne, wataƙila shi ba shi da ina son kuɗin nan su ajiyu, kuma ba shi da yadda zai saya taɓa, ko kuma ba shi da yadda zai ajiye, sai ya gano kai amintacce ne, in ya kawo ta wajen ka ta kuɓuta, ba zai taɓa ba, kuma za ka zo ya same ta garau. Akwai taimakekeniya ko ba taimakekeniya? Allah da manzansa kuma sun yi umarni da a ringa taimakekeniya, da a ringa taimakawa ɗan uwa, a ringa biya masa bukatu. Don haka idan ya zamo ya gajiya ga barin kiyaye ajiyarsa, ko yana tsoro a karan kansa, ka tabbatar ba za ka iya ba, ko kana tsoron kada ka karɓa ta salwanta, ka karɓa to bai halatta ba ma a nan wajen, li'annahu yugarraru biha. Ina fatan an gane, eh, domin zai iya samun rudi da karɓar ta, yana ganin zai iya, bai iya ba, ya karɓa ya je ya cutu. Wa fihi salasatu dawabi, da na koma saman, tana da ka'idodi guda uku. Ad-dabit al-awwal, ka'ida ta farko, arkanu ha, rukunanta, tana da rukunai salasatun guda uku ne. Wadiyatun, rukuni na farko kenan, a samu ajiyar, shine al-ainul murad hifdhuhu, abin da ake so a kiyaye din, kamar alfun 1000, shine alwadi'a din, ajiyar. Mudi'un, a samu wanda zai ba da ajiyar, shine mudi'un, ismul fa'ili ne. Sannan na uku, muda'un, a samu wanda zai ajiye din. Ga ajiya babu wanda zai ajiye, sharaɗanta ba su cika ba. An gane, eh, ga ajiya amma babu wanda zai ajiye. An gane, a samu ajiyar gata, shine muka ce kadara 1000. A samu mai ajiyewar, shine ya ba da misali a nan, a ce Zaidu ne shi zai ba da ajiyar. Wa zai ajiye? A samu Amru, Amru ne zai ajiye, shikenan sharaɗanta sun cika. Addabi sani, sharaɗi na biyu, ƙa'ida ta biyu, yushtaradu, an sharaɗanta, lisihhatiha, ga ingancinta, sharaɗani, sharaɗai guda biyu. Idan sharaɗai guda biyu suka cika, ta inganta a yi. In babu sharaɗi ɗaya daga cikin nan, bata inganta ba. An ta kuna min ja'izat tasarrufi limislihi. Ta farko ya zamanto dai wanda duk zai ba da ajiyar nan, to ya halatta ya tasarrufi da dukiyarsa. Wanda za a ba ajiyar ya halatta ya tasarrufi da dukiyarsa, shi yasa aka ce limislihi. An takuna min ja'izi tasarrufi limislihi, ya zama wanda zai ba da ajiya din ya halatta ya tasarrufi da dukiyarsa. Mun sha faɗar wannan. Wane ne wanda ya halatta ya tasarrufi da dukiyarsa? Eh, albaligu ko al'aqilu ko ar-rashidu ko? Ana ganewa? Eh, albaligu ko al'aqilu ko ar-rashidu, haka ne ko? Alme kuma alhurruma, banda bawa ko? Kaga shi nan guda huɗu, ya zama me? Ya zama balagagge, ya zama mai hankali, ya zama kintsatse, ya zama da. Ana ganewa? To shikenan, shine wanda zai ba da ajiyar. Kaga ya zama ja'izu tasarrufi ne. Sannan wanda za a ba ajiyar shi ma ya zama da wannan sharaɗan, yasa ya ce limislihi, shi ma ya zama wanda zaka ba ajiyar balagagge ne, mai hankali ne, an gane da kyau ko, kintsatse ne, ɗa ne. Saboda in kai ne mai hankali ya ba yaro dukiyarka sai ta salwanta, ba ka da matsala, ba mu da matsala da kai, kai ka cuci kanka kawai, ba ka da ikon ka kai kotu. Dan Allah ana ganewa? Sai yasa aka ce an takuna min ja'iz tasarrufi, amma fa limislihi, ya zama wanda zai iya tasarrufi da dukiyarsa ne, kuma ya ba wa irinsa wanda zai iya tasarrufi da dukiyarsa. In an samu wannan sharaɗan yayi. Kai mai hankali ne, balagagge ne, an gane, kintsatse ne, ya ba wa mai hankali, an gane, balagagge, kintsatse ajiyar dukiyarsa, ɗa, shi kenan yayi. Na biyu, an ta kuna mubahatan, ta zama abin da za a ba da ajiyar ya halatta ya amfani da shi. Me ma'ana ya halatta ya amfani da shi? Fala yasahu, baya inganta, an takuna alwadi'atu, ajiya ta zama muharramatan, wacce aka haramta amfani da ita ne, ka kamrin, kamar giya, wanda dai baka ajiyar giya haramun ne. Dan wataƙila kuwa baka ajiyar yan hizba za su zo su ƙwace, ko in sun ƙwace sai ka ce ya biya ka, ko ba ka karɓa ajiyar duk abin da yake haramun, kamar alhanzir, kamar su taba, su wiwi, Aka baka ajiyar ta, karka ajiye, in aka kama ka kai ma kana sha, hukunci za su yi ma. An gane? Saboda haka ya zamanto abinda duk za a baka ajiyarsa ya halatta da ma ya amfani da shi a musulunce, shine in babu ɗaya daga cikin nan wadiya ba ta yi ba malam.
Ya ce malam, ya halatta ka karɓa ka salwantar da shi tun da daman abin ba mai kyau ba ne?
Da ai ga za ku yi ta rigima.
Ba da gudunmawa.
Eh to wannan za ku yi ta rigima, gwanda dai ka ce mar ka ga wannan bai daga cikin abin da ya halatta ba da ajiyarsa. A gane ko? Eh, in ma na karɓa ni zubarwa zan, shikenan ya sani. Dan sai ya zo ya ta rigima da kai, hususan a zamanin yanzu. Sai su kai ka kotu kuma su hukunta ka akan ka karɓa ajiyar giya. Ko ba haka ba ne ko ka zuban masa, tunda yanzu kaga dai ba tsari irin na musulunci ko kuwa? Eh, akwai wanda za su hukunta ka akan wallahi ka karɓi giyar nan. Saboda haka gwanda ka ce mar a'a, wannan tana daga cikin ainihin muharramatan, tana daga cikin wajiyar da ba a karɓa, in na makarba ma salwantar da ita zan, yake ne ya tafiyar sa. In ko ya san ya baka ma shikenan, ya san zubarwa za ka yi. Abdabi da salisu, ka'ida ta uku, almuda'u, wanda aka bawa ajiya. Ba shine almuda'u ba? An gane, wanda aka mafata fata dali ai ismul maf'ul ne. Almudi'u wanda ya ba da ajiya, almuda'u wanda aka bawa. To almuda'u duk wanda aka bawa ajiya aminin amintacce ne, an yadda da shi ne kawai. Dan haka la yazmanu, baya biya idan abin ya lalace. Saboda idan aka ce duk abin da ya lalace a wajen sai ya biya, to da mutane sun daina karɓa ajiya. Ko ba haka ba ne? Kuma da buƙatuwar ka mutane suna da buƙatar taimakon ajiya din. Sai isa illa bi ta'addi, sai in shine ya ta'addanci. An gane? Awi tafaridi, ko kuma yayi sakaci. Ina ta'addanci? Shine fi'il ma la yajuzu, sai ya aiwatar da abin da bai halatta ya aiwatar da wannan ainihin ajiya da aka bashi ba. Ina misali? Ka anya ba'al wadi'ata fi ghairi hirzin, sai je ajiye ajiyar nan taka malam a waje, ba hirzu ban. An ce hirzu, ya shiga ɗaki, shine hirzu. A ɗakin ma ya sa ta a cikin akwati ya kulle, da zai fita ya jawo ɗakin ya rufe, hirzu ne. A nan ne ka'ida in ɓarawo ya je fasa ake ce ma ɓarawo. Amma ya gazo ka ajiye ta a tsakar gida, an baka ajiya, sai ka ajiye ta a waje, wanda ya fice ai ka ɗauka zai. To wannan ko an kama shi ɓarawon nan fa baya ma hukuncin ɓarawo sosai. An gane da kyau ko? Eh, don kai galala da kayanka. Wanda duk ya galala da kayansa aka sace marfa, ba fashi da tsanani akan wanda ya shigar da shi cikin ɗaki ya kulle. Ajiyar mutane sai ka ajiye ta a inda ba hirzi ba ne, to a nan ba sai ka biya. Amma abin da yake nemi, ka sa ta hirzi ka kulle, aka zo aka balle aka ɗauke, ba za ka biya ba, ko kaɗan ba za ka biya ba. An gane? Domin ba ta'addancinka ba ne. Awai tafaridi, ko kuma sakaci. Ina sakaci a nan? Sun ba da misalin sa nan ma, tarku ma ya jibu, shine barin abin da ya wajaba. Ka an yuda a bahimatan, kamar a ce an bashi ajiyar tinkiya, rago, dabba, amma falam ya alifaha, sai ya ki bata abinci, alhali kuma an bashi abincin da zai rinka bata. Walam yasqiha, sai ya ki shayar da ita, sai ta mutu. Kaga wannan sakaci ne nashi. An baka ajiyar dabba, mutumin nan ya kawo abincin nan, kuɗin abincin nan ya baka, amma da ka tashi sai ka ki bata abinci wuni guda. An gane? Ba ci ba sha sai ta mutu, nan kuma sakaci ne, to nan ma sai ka biya. Amma kana ba ta abinci normal yadda al'ada take, kawai ana da ga tara ta yi mushe ta mutu, ba zai ce sai ka biya shi ba. An gane? Domin almudau aminu. An gane wannan karatun? Allah ya datar da mu, nan za mu tsaya. Allah ya sa masa albarka. Wa alaikumus salam. Sai mu tashi.
Malam, irin akwai gida da za ka ga mai shi daban kuma wanda ya sayar daban. Misali, yaro ne ya ɗau dukiyar mahaifiyarsa ba ta sani ba, takardun sai ya je ya sai da gida.
Bai siyu ba, bai siyu ba. Ai kaga kai ka ce ɗauka yayi bata sani ba, ya je ya siyar.
Ai bayan mai hankali ne malam sosai.
Ko mai hankali ne malam, ai ba da yaddarta ba.
Za a iya zata ko da yardarta ita ba ta sani ba kuma.
To daga baya fa sai ta sani, sai ta kai kotu, gida bai siyo malam, sai an biya ta kayanta. Ka gani daidai in ta yadda. Ai amun wannan karatun idan ta ce to karasa na yi garaje.
Inda tambayar take ban zo ba ma. To idan aka ce bai siyi ba, ita za ta da kuɗin ko kuwa kawai kotu za ta ƙwace ne?
A dole a biya wancan mutumin kuɗin sa malam, ya zai yi asara tunda dai ba yaro ne ƙarami ba. Da ma yaro ne ƙarami sai a ce ya ganganci shi da ya saya ba. Mun faɗa ba, mun ce ja'izu tasarrufi. To kai kan ganga ce mutum ne babban mutum sato mata yi.
Babba ne mai hankali, ko ba haka ba ne ko? Lalle wanda ya siya ba za a ce ya ganganci ba, tunda ya siya ne min mislihi, ko ba haka ba ne ko? Za a maimar da kuɗinsa. Wannan za a tirsasa, an takura uwa ne, shi za a takura, yana da wasu kadarori a ƙwace, in ma ɗaure shi za a ɗaure, yadda za a yi fito musu da kuɗinsu. Ai abin da za a yi kenan, ita kuma a mayar mata da dukiyarta. An gane, da dai yaro ne sai a ce nan yayi ganganci, sai a iya ƙwace, amma ba a maimar da kuɗinsa ba, ya cuci, ko kuma ce ya haƙuri sai ran da aka samu daman. Ai shi ma idan me zai saya daga ƙaramin yaro, ya kaga wannan hukuncinsa daban. Amma mai hankali kamar ka, a sai dai a casa shi, sai ya fito mata da kuɗi.
Shi kuma wanda ya siyan sai a zo ya ce shi ba zai sayar ba tunda gashi da hankalinsa da
Ai wannan kotu ce za ta shiga malam, ai za a tabbatar da ba nasa ba ne, ai ya san ba nasa ba ne ma, ina fata an gane. To abin da ma zai shiga koma ne, za a ce na sata ya siya, abin da za a sa shi cewa ya sai kayan sata. Ai malam dole wannan kotu ce za ta shiga, ai masala ce dama. Ai ba zai ce wai a'a ai ni mai hankali ne ya siya ba, sarrai ya zo da shi, sai a ce to ai kayan sata ka siya. Kuma da wanda ya sayi kayan sata da barawo duk ba ɗaya ba ne, yanzu ba ya shiga koma ba. Ai abin da za a yi kenan. Ina ganin makura da karanta wannan, sai idan Allah ya kaddara mana kuma sati mai zuwa ko sai mu dora, saboda na ga kamar lokaci ya tafi. Allah ka datar da mu. Mun dan yi tambayoyi, ina jin ka.
Misali mutum yana da kanti haka da yake siye da siyarwa, sai wani ya kawo masa ajiya kamar ta ₦1,000 misali. To wannan 1,000 zai iya saka ta a cikin abin da ɗinsu ne, idan ya zo karɓa sai ya bashi wata dubu, dole sai wannan 1,000 ne.
Amana fa aka ce gaskiya ba a so. A ka'ida ita za ka ajiye maka yasa, ka samu wani abu ka sa ta, ka rubuta ma wannan ajiya aka bani don iyalanka su sani. Amma ba za ka ce ka shige da ita dukiya ba, wannan rashin wara'u ne. Shi ake ce matsantseni, rashin tsantseni ne, rashin taka tsantsan ne, shubha sai ta shiga. Ka ɗau kuɗin wani ya baka ajiya ka saka a naka, kana jari da shi, kana juyawa, kana menene, ka je ka ringa cin haramun. An gane wa man taqa shubhatu kuwa, an gane ko aka fakata bari addinahu malam. Ka gane, ka kiyaye yadda ake duk abin da aka ce an baka ajiya daure shi ake yi. A samu wata takarda a liƙa a jiki ma, sai a rubuta wannan kayan wane ne, rana kaza ya bani, saboda iyalanka an ka mutu ma suna zuwa a kayanka duk sai a ringa gani. Haka duk magabatan suke, har yanzu haka ake yi. Sai a sa salatif a nan naɗe, a sa takarda a rubuta, sai ka ajiye ka kuma sanar da iyalanka. Haka ake yi, amma bai kamata ka sa ta a ciki ba.
In ya yarda yake nan kuma in ya yarda.
Eh? In ya yadda kuma wani zan sa sa cikin jari na in ci gaba da juya, ran da duka zan ba kayanka, amma ba wani ba zan baka ba, shikenan. Ai almuslimuna ala shurudihim malam, ka gane. Amma ban ka zo ba wai kuɗin ka kuma zan ƙara ma wani jari ba, an gane. Amma ni dai yanzu in ajiye ta ɗin nan gwandan sa ta ya ce ba matsala malam, juya kuɗin nan ko 100,000 ne, juya su ba matsala, shikenan ya halatta. Amma dai bai ce ba ka tattara kayansa ka ajiye mashi, ya fi tsantseni, shi ya fi tsoron Allah. Ina jin ka ga wannan ya ɗaga ma.
In suka Narke tun da ka yarda na sa a jari kuɗin su narke.
To mun sun narke ma, in dai ba da ganganci ba ne, a yanzu muka faɗa muka ce almudau aminun, in dai ba da ganganci ba ne, dukiya ce ta narke ka samu ainihin bala'i ya afka mata, ai shi ma ya shiga, ai ba matsala malam. A yanzu muka faɗa aka ce la yadmanu, ka ringa kiyaye karatun, gashi baka da littafi MD, kada yin bita an gaje maka gida. To a ringa bibiya dai. La yadmanu almudau aminun la yadmanu, an gane, ba zai biya ba, amma in illa bi ta'addi wa tafaridi. Yanzu muka yi karatun, in ta'addancinsa ne ko sakacinsa ne sai ya biya shi. Amma a'a, ya sa a dukiyar da dukiyarsa gaba ɗaya aka zo aka sace, ko wani bala'i ya afka, ko gobara ko menene, a ai ba zai biya ba mala. Waye daga ya daga hannu, kai ne ko?
Game da ajiya malam, idan aka ba mutum ajiyar kuɗi, to ya halatta ya ringa ranta in ya samu ya mayar ko kuma sai ya gaya mai kuɗin zan ringa ranta?
Ai ko kamar wannan tambayar ce, ka ajiye shi yafi, ka ajiye ka rubuce malam shi yafi. Ina fata an gane, domin dan taba wannan da ranta wannan duk ranar da ya zo kaga za a samu matsala. Amma idan da izininsa ne, wani kuɗin nan ba zan ringa dan tabawa, in na samu Umar ya ce ba matsala, ai sai nan da wata 3 zan nema, ka ringa dan tabawa din, ka iya ma juya shi, ya halatta. Amma ran da duk ya zo ka ce karanta zai ji daɗi, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne malam. Eh, ba daidai ba ne, Allah ya tsare. Kai ma na ga daga hannu ko malam, ina jin ka.
Amma salamu alaikum, ni akan tsintuwa ne.
Wa alaikum salam. Zami babin sakwa da zaka kwara ko kuma baka gari, ina jin ka. Don wannan kitabun akwai babun laƙiɗi.
Idan yanzu aka ma abin ya wannan ne, wannan ya tsinci kuɗi a asibiti, kuma asibitin ba musulmi ba ne ba. So ya yi cigiya a lokacin ba a samu wanda ya yarda kuɗin ba, ko ina an cigiya cikin asibitin mutanen da suke wannan.
Sai ya wa security magana, su ma dai suka tambaya. To shi kuma security ba musulmi ba ne ba. Saboda haka sai ya dan bi shi wai ya dan bashi kasansa.
Allah sarki.
Sai ya ce a gaskiya ba zai bashi ba, tunda ai san sa.
Gaskiya ne.
To bayan ya tafi sai ya karɓi lambar shi security a asibitin. Ya dai security sai ya ci gaba da kiran shi, wai har yanzu ba a samu masu kuɗin nan ba wanda ya zo ya magana.
Dan Allah ka dan bani wani abu.
Dan bashi wani abu. Ya ce shi ba zai bashi ba.
Gaskiya dai.
To saboda haka shi ne dai yanzu kuɗin na wurin sa kuma kusan wata 3 yanzu.
Haka za ta ci giya.
To shi kuma yanzu bai san yadda zai da kuɗin ba, kuma har yanzu shi wurin.
To ya zaka ce bai sani ba, kai da ka zo makaranta ka sani kuwa shekara zai yana cigiya. Kuma a daidai nan ɗin asibitin. Dan ya kamata a ce ya ba da lambar wayarsa kamar da ka ce, duk wanda aka ce ya zo sai a buga man waya, sai a ce ai mai kuɗin nan ya zo. Shi kuma daman ya kiyaye adadin kuɗi da ranar da ya tsinta da yanayinsu da jakarsu, idan da a jaka ai duk mun yi kuma za mu yi, sai ya kiyaye. Duk ran da aka ce an samu mai shi na zuwa nan shekara, in shekara ta yi ba a samu ba, mai annabi ya ce? Mai annabi ya ce mala? Cewa eh laka ko naka ne, ko kuma ka gaishe baitul mali, ko ba haka ba ne, ko kai sadaka da shi, ko ka ci, amma kuma ka kiyaye diran da ya zo fa zaka bashi. Kware kware fa. Ko ka sadaka kai, in ya zo sai ka ga man na yi sadaka da shi, to na amince shi kenan. Ba na yi sadaka da shi sai ka biya shi, shine ka'ida. Duk tsawon shekarar da ya zo an gane, sai ka ce to kuɗinka dai na cinye, saboda kuwa na ga an daɗe an yi shekara. A ƙa'ida in kuɗi ne ma bai kamata a shekara ka ci ba, ci aka idan abin da za ka iya ci ne, ko za a iya amfani, zai iya lalacewa sai ka ci, in ya zo sai ka gaya mara. Amma yanzu kamar kuɗi aka ja ka ajiye su a bankin za su shekara 10 me za su yi? Har da ya zo mala sai nan da ko shekara da yawa din ne dai an tabbatar da mutum ana tunanin ya mutu, za a yi masa sadaka da su, shikenan sai ka ci kawai ka masa sadaka da su, shikenan. Amma dai yanzu ba kada a yi garajen cin kuɗin mutum shekara guda, hususan inda aka ci gaba sai ka yi ajiyewa.
Ko da sadaka ne ba za a yi ba.
Ko sadaka ne ba za a yi ba, sai a bari sai nan da ɗan wani lokaci mai yawa tukun sai a ce za a yi, saboda ai ba zai lalace ba. Shi wancan da aka ce laka aulin zi'ibi, idan abin zai lalace ne, shi ne aka ce duk inda kai cigiya aka gaba a samu bai gaurin sai ka ci. Wa alaikum salam. Eh?
Banki aka sa su a banki.
Shikenan.
Suna zaran maintenance za su rinka taɓa kuɗin su.
Akwai inda ba a zaran maintenance mala. Ai bankin kala kala ne mala. Wa alaikum salam.
A nawa tambaye ya yi da kuɗinsa kwana biyu kwana uku ga shi kansa ya fita rai.
Shi ma ya fidda rai?
Ya fita rai ba.
To kuma sai kenan sai a ruguza shari'a dan ya fidda rai. Sharaɗi biyu ne za mu zo mu karanta. Duk abin da mutum ya yar, in dai ka tabbatar ba zai iya bin sa ba, to ya halatta ka ci. Yanzu a zamanin yanzu idan mutum ya yadda 1000 zai iya bi, saboda muna cikin wahalar rayuwa. Amma yanzu dan na yadda naira 100, 200 wani ba zai biyo ba. Ni yanzu ko 1000 naira ba zan ba. Amma wani ka kai nazari a zamanin yanzu, hususan mata yanzu mace ta aika a siyo mata 1000, a je a siyo mata taliya 350 ce ta faɗi, sai ta yi kwana 10 tana bi akan naira dubun da. Abinda shari'a ta ce duk abin da mutum ya yar aka tabbatar ba zai iya bin sa ba, alhamdulillah, to ya halatta kawai kana tsinta kai amfani da shi. Amma abin da ka san ɗan adam zai bi, to lallai a ci giya a ajiye kuma. Ina ba ta an gane. To kaga wannan ya ishe ka karatun na baka shi da faɗi. Ina ba ta an gane. A zamanin yanzu ɗan 1000 na a ci giyar ta mala, ballantana ta kai 2000, 5000. Amma 100, naira 100, 500 wani sa'in kawai ba ya kai cigiya ba. Amma ka yadda 20,000, 30,000 ka ce ba za a bi ba, kwana 3 kwana 4 kawai ka ce bari in ci, kuskure ne mala. Allah ka datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.